Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin waɗansu mutane uku da za a yi launching jahannama da su ranar alkiyama. Su za a fara hukuntawa a wuta. Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi. Annabi ya ce waɗanda za a fara hukuntawa ranar alkiyama, a ranar alkiyama daga cikin mutane, rajulun istushhida, wani mutum ne da ya yi shahada. Yaƙi aka je don ɗaga kalmar Allah, a gun yaƙin ya yi shahada. Fa'uti ya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi duk ni'imomin da ya mishi. Fa'arafaha, zai tabbatar cewa Allah ya mishi wannan ni'imomin. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, me kai da waɗannan ni'imomi? Kala, sai ya ce, kataltu fika. Allah, lafiya da kaban, ƙarfi da kaban, jarumta da kaban, Allah, duk waɗannan ni'imomi da kaban, abinda na ga ya dace shine na yi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Yaƙin kuma na yi, Allah, don kai, hatta istushhidtu, har na samu shahada. Ƙala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka ƙatalta liyuqal jariye. Allah zai ce mishi kayi ne don a ce ku ne jarumai, idan an fita ba mai iya bugawa da ku. Kaga wannan ai aniyansa ya ƙudurce kayansa. Wadda suka tafi yaƙin ai ba su san don me kai shi ba, to amma ya je ne don ya yi suna. Fallasan da Allah zai mishi a gaban alkiyama duka shine ƙarya kake yi, wannan shahadar ba ta gaskiya ba ne. Ka yi yaƙi ne liyukal jari, don a ce kai jarumi ne, ku ne wadda ba ku da tsoro, kukan iya shiga kowane furmutsi. Ya ce neman suna ya kai ka har ka mutu abin yaƙi. Jama'a, wannan zuwa ya gaya wa jama'a, ina gashi Allah ya fallasa shi ranar alkiyama. Ma sabi aka fahimta. To akwai abubuwa da yawa mutane da kake kallon su, yadda kuke zaton abin daban, yadda labarin zai zo muku ranar alkiyama daban. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara al-Qur'an. Annabi ya ce idan aka gama da irin waɗannan shahidai masu neman suna, sai kuma a zo da wani malami ta'allama al-ilma. Annabi ya ce ya yi ilimi, wa allamahu, ya koyar da ilimi, wa qara alqur'ana, ya karanta alqur'ani, ya iya qur'ani, ya karantar da alqur'ani. Fa utiya bihi, sai a zo da shi. Fa arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi ni'imomi da Allah ya mishi. Fa arafaha, zai tabbatar, eh Allah, kamun waɗannan ni'imomi. Kala, sai Allah ya ce mishi, fa ma amilta fiya, wannan ilimin da na baka mai kai da shi? Kai yasa mai kai da shi a gaban kowa. Kaji annabi ya ce ta'allama ilma, ya koyi ilimi, ya nemi ilimi, ya samu, kuma wa allamahu, har ya koyar. Wanda ya koyar kai ai ya iya. Kuma wa qara alquran, ya iya qur'ani. Kala, sai Allah ya ce mishi, fa ma amilta fiya, wannan ilimi da na baka mai kai da shi? Kala, sai ce ma Allah, ta'allamtul ilm, gaskiya ne Allah, na nemi ilimi kuma na samu ilimi, wa allamtuhu, na koyar da ilimi, wa qara'atu fika alquran, na karanta alqur'ani duka don kai Allah. Kala, sai ce kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta ilma, Allah zai ce mishi ka nemi ilimi ne li yuqal alim, don a dinga cewa masani, shek, a dinga kiranka da sunaye na masu ilimi. Wa qara'ata alquran, kuma ka karanta alqur'ani ne li yuqal qari, don a dinga ce ma makaranci, gangaran kogwani. Iya manufarka kenan. Allah zai ce ƙarya ne. Mun fahimta?
Wannan da ya yi ilimi ya koyar, ya iya ƙur'ani ya koyar, shi ya tara mutane ya gaya musu cewa na yi ne don na yi suna? To haka za a yi karatun a gama, sai an je gaban Allah, Allah ya ce a na neman duniya ne. An tona asiri ko ba a tona ba? To shine ma'anar yawma tubulas sara'ir, ranar da za a tona sirrurruka. Kaga duk waɗannan fallasa da aka yi su ranar alkiyama, an yi su ne akan abun da mutum ya kudurce a ransa, niyyarsa bai ma fito ya gaya ma kowa ba. Dama ka'ida ne, man talabal ilma li jariya bihil ulama aw yumariya bihi sufaha aw yasrifa wujuhan nasi ilayhi adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, a ce duk inda wani malami zai ce shi ma zai ce, duk inda wani malami za a ce ya kai shi ma za a ce ya kai. Au yumariya bihi sufaha, ko ya dinga wautar da marasa ilimi, ka yi magana ya jahiltar da kai, wautar da kai. Wannan yasa ya nema in za ka yi magana kawai ya rufe ma baki ne. Aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, ko kuma yayi ilimin ne don ya taro fiskar mutane a gunsa, ya samu followers, ya samu jama'a, a ce in yana karatu shi aka fi sauraro. Annabi ya ce alkalahu Allahun nar, wannan malamin annabi ya ce dan wuta ne. Amma ai kaga lokacin da yayi abubuwansa ba gaya wa mutane na yi ba, to duk yana cikin yawma tubulas sarai. Wani zai kwaso rigima ce ta ilimi ya tinkari wani malami kawai don a san shi, wani kawai don a ce ya ƙure malam wani, wani don a ce ai yana bugawa da malam wani. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimi saboda haka, annabi ya ce dan wuta ne. Wa rajulun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da wasa Allahu alaihi, Allah ya yalwata mai dukiya, wa a'atahu min asnafil mali kullihi, Allah ya bashi nau'in dukiya duka, duk abin da ake cewa dukiya Allah ya bashi. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi filin alkiyama. Waɗannan mutane uku kafin a fara da kowa, annabi ce ta kansu da a fara. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Wani abin da Allah ya bashi na dukiya, in an haɗa dukiyan garinsu duka bai kai nashi shishi ɗaya ba. Bai kai nashi shishi ɗaya ba, balle 'yan uwansa. Idan aka haɗa abin da aka taɓa ba wa mahaifinsa a rayuwa, tun ran da mahaifinsa ya fara neman kuɗi har ran da mahaifin ya mutu, abin da mahaifin ya taɓa mallaka duka idan an haɗa bai kai abin da shi ya samu a shekara ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Allah zai tunasar da shi ni'imominsa ya kuma tabbatar da waɗannan ni'imomin. Kala sai Allah ya ce mishi fama amil tafiya, me kai cikin wannan dukiya da na baka? Kala sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaka fiha illa anfaqtu fiha laka. Zai ce Allah, ba wata ƙofa ko wata kafa da kake so a sa dukiya a ciyar a wannan gun face sai da na sa dukiyar na ciyar kuma don kai. Kala kazabta, Allah zai ce ƙarya ne. Duk wani abu da Allah kake so a sa dukiya a gun, gina masallaci ne, makarantu ne, taimakon marayu ne, ciyar da miskinai ne, duk abin da kake so Allah a yi da dukiya na yi kuma don kai. Kala kazabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka fa'alta liyuqal jawad. Allah zai ce kayi haka ne don a ce ku ne masu taimakon addini, ku ne masu taimakawa. Yanzu lokacin da yake ba da dukiyarsa Ake gine-ginen masallatai da ayyukan alkhairi, shi ya gaya wa mutane ba don Allah yake ba, to Allah zai fallasa manufar yin a ranar alkiyama. Saboda haka da ka samu kaso mafi yawa na duk abin da ya yi ba zai amfana ba ranar alkiyama. To yana daga cikin yau matubular sarayar. Kaga ai duk waɗannan abubuwan sirrurruka ne da masu yin su suka yi su, ba wadda ya san manufan da ya sa suka yi sai Allah. To Allah ba zai bari su sha da mutane a filin alkiyama ba, a'a, za a fito a fallasa wannan abu. Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin yawma tubular sara'ir, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Ka nemi iliminka don Allah. In karantaswa ne, ka karantas don Allah, don neman yardan Allah. In da ka karanta Alkur'ani, ka karanta don neman fiskar Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah.